Ake kafa mutanen Annabi Musa, har ma yake cewa ba ku jin tsoro kada irin abin da ya sami na gabanku ya same ku, irin abin da ya sami Ahzab. Aka mana Ahzab a matsayin rundunoni da suke yan haɗin gwiwa su yaƙi yan maja kawai. Yawa, kada irin abin da ya sami yan maja ya same ku. Wace maja? Yace majar da aka yi misalin da'abi a qaumu Nuhi, misalin majar mutanen Nuhu. Ka san kila wani ana ce uban wa ya ce ma an rubuta maja, na maja take gwada mana. To ai ahzabu ce, haɗin gwiwa ne suka yi. An yi ahzabun, kaga ai akwai lokacin annaba aka saukan mata da sura, suratul Ahzab, sura yan maja. An ce ina wace ce surar maja a guda ne? Kace suratul Ahzab. To ita ma haka. To shine ba ku jin tsoro kada irin abin da ya sami yan majan farko ya same ku, ku yan majan Musa. Wanne ne majan? Ka kama an zo da kwashin a ce misila da abi a qaumi Nuhi wa adin wa samuda wallazina min ba'di, irin majan mutanen Nuhu da Adawa da Samudawa da waɗanda suka zo kafin su, min ba'dihim, da wanda suke bayan su. An lura? Wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Allah madaukakin sarki bai nufin ya zalunci bayansa. Me ma'ana wannan magana? Yanzu kamar yan maja ko da suka haɗe suke kamar yanzu a nan gida practical ko malam sarkin gida, ba sa tsoro kada irin ai ba su ne suka fara maja ba a duniya. Sunna ce ita ma mai zaman kanta, amma sunnan ta irin ta suwaye? Haɗin kai na ƙarya, haɗin kai na ƙarya. Ta subuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ba kwa tsoro kada abin da ya samu masu haɗin kai ba dan Allah ba irin na farko kuma ya same ku, tunda kuma haɗin kan ai ba na Allah ba ne, gashi suna ta tona juna asiri ko. To irin wannan ne sai yake cewa mallahu yuridu zulma lil ibad. Allah madaukakin sarki baya nufin zalunci ga bayansa. Bi ma'ana akwai abin da ya same su, an gaya musu ko ba a gaya ba? An gaya. Yanzu misali in aka ɗauki wasu daga ciki wani abin da ya ɗan same su daga yanke hukuncin nan ko da mun ce kansu suka yanke hukunci. To abin da yake samun su yanzu, ka san kafin su yi an sha gaggaya musu dama, to sai gashi yana samun su, ko baka lura ba? To irin wannan shine abin da ake ji. To Allah bai nufin zalunci, shi yasa sai ya bayyana komai. To su kuma sun ce sun saya sun biya, duk abin da ya faru ya faru. To shi kuma Allah sai ya tabbatar da wannan. Sun yi zalunci, sun ruɗu bayan Allah, shi kuma Allah ta'ala bai san zalunci. Sun yi zalunci, sun cuci bawan Allah, shine malam sarki, shi kuma Allah ta'ala bai san zalunci. Kamar yadda mu ma aka yi mana a Zaria, al'umma ta dunkule. To sakamakon duk abin da ya faru sai biyo baya. To irin wannan sunna ce da ake faɗa, shine ce yawma tuwalluna mudbirina, a ranar da za ku juya da baya ku rufa da gudu. Ko yanzu sun gudu ai, ko yanzu ko su yan majan ai duk sun gudu yanzu. Sai ma nan gaba kaɗan ana cewa da waye da waye aka haɗa abu mai kaza, ana a ai da mu. Sannan zan yi to da dalili nan duniya kenan. Sannan na lahira, yawma tuwalluna mudbirina, sun yi maja a nan sai yaƙi bawan Allah. Shi zai ce ya Rasulullahi kai nake karewa, yana da abin kira gobe kiyama. Su kuma su kira duk waɗanda suke kira, Buhari na da da na yanzu ko an lura, inda ai saboda shi ne ko, da kuma duk waɗanda suke kira suke ganin cewa girman su ya kai a ce in sun faɗi magana akan annabi duk muninta a yarda da ita, tunda manya ne suka faɗa, bai kamata a ce ƙarya suka yi ba. Duk munin magana in sun faɗa akan annabi su suna ganin suna da girma. To su ma in sun je gobe kiyama yawmut tanadi ɗin nan su za su kira, sai dai su bi wa'ancan. Domin ba zai taɓa yiwuwa ba ka haɗa a manzon Allah ka kira shi da wanda kuma yanzu mu mun wadata mu kira ya Sayyidi Abdullah cece mu, ya Sayyida Amina taimaka mu, sa mu cikin lulluɓin rahamarki mahaifiyar annabi. To wanda ya ce tana wuta, ya zai ce zai nemi ceto a wajenta? To ka gani, to yau matanadi kenan, ranar kirayeniya, ka wayi gari ba ka da wanda zaka kira. Ai gara tun nan ka gane waye abin kira, waye abin bi ko. To shine abin da ya kato. Sai kai aka kafa musu hujja da cewa walaqad ja'akum Yusufu ko min qablu bil bayyinati, kuma ai kun san cewa Annabi Yusuf ya zo muku kafin Musa bil bayyinati, da hujjoji da suke gwada cewa shi annabin Allah ne, ɗan aiken Allah ne. Aka ce fa ma ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, amma ba ku gushe ba kuke shakku akan abin da Yusuf ya zo muku da shi. Me yasa aka ce fa ma ziltum, alhala ana magana da su ne a lokacin Annabi Musa, wa'anda suka yi kamar yanzu lokacin ɗan Fodiyo ko Aka ce Najeriyawa, ai ɗan Fodiyo ya zo muku da saƙo kun ja da shi. A halin da ake ciki, masu ja da Malam Zakzaky suna cewa ƙarya yake, bai cancanta ya da'awa ba. Sai a ce da su yanzu, ai ɗan Fodiyo ya zo da saƙo kun ƙaryata shi. Irin su sarki su bare ce to mu ne, ai su Bawa Jan Gwarzo ne da su Yunfa, ba 'ya'yansu ba ne ku? To su ma wannan mutanen Annabi Musa kakanninsu ne suka ƙaryata Yusuf. Sai aka ce ai Yusuf ya zo muku da saƙo, shi ma dama kun ƙaryata. Ai daman ku al'ada ku kenan. Sai a samu wata ƙabila sai a faɗa, kamar misali a ce Hausawa, an lura dama haka kuke. In gari ne ya ja da Shehu, a ce ai dama al'ada ku kenan, dama kun kashe wa Shehu almajirai da yawa. In wani gari ne ya yaƙi abin nan ko, to shine. To Yusuf ya zo muku da aya, a gani walaqad ataina haka yake ja'akum ne ko? Eh, haka ashe da tsallake na nema ne mana kenan. Yusuf ya zo muku da abin gannan aya kafin abin da ya shafi zuwan Musa, sai kuka ƙaryata, a gani ko abin nan kuka ce haka yake, ashe tsallake ne mana, a gani ko kuka ce min qabl, kafin Musa kenan, qabl Musa, bil bayyinati bil adilla al wadiha, hujjoji wanda suke a fili, magana warwara dalla dalla da kowa ya gane Annabi Yusuf annabin Allah ne kuma saƙon Allah yake faɗa. Amma ce fa ma ziltum fi shakkin, ba ku gushe ba cikin shakku, mimma ja'akum bihi, na abin da ya zo muku ji, ja'a aba akum alqibti, shikenan ma bihi, abin da aka zuwa da iyayenku qibtawa da shi kuka ƙaryata. Ashe kaga mutanen Annabi Yusuf kabila ɗaya ne da na mutanen Annabi Musa, su ma qibtawa ne, ka gani ko? To shine sai yake cewa min addini ne, daga addini, hatta idza halaka, haka kuka ta ja da shi har sai da ya gushe. An lura kalmar halaka a nan inda ta zo ko? Ma'ana sai da ya ƙare. In mutum ya rasu, Sokoto suna cewa ya ƙare ko? Mutanen yankin Kano ya ce mutum ya mutu ko da sauransu, wanda za ga kowa da irin yadda suka ɗauki kalma. Wane ya ƙare, lokacin ƙarewan manzon Allah, to in ana magana wafatin annabi kenan a wajen Sokoto, lokacin wafatin manzon Allah, kaga a wannan language ne shi kuma na malamai na ilimi. Mutuwa ita kuma Hausa ce, an lura? Ka san za ka ji wasu kan ce ba za a ce annabi ya mutu ba, sai dai a ce ya faku a Kano kenan, an lura? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan ko ka ku ce da wanda suka aka kashe su a tafarkin Allah sun mutu. To saboda ka kalmar cewa mutuwar manzon Allah ita ma a wani ɓangaren na al'ada suna ganin cewa abin nan kausasa ɗabi'a ne, sai dai a ce wafati ko rasuwa, ka lura? To amma ya danganta da yanayi, tunda wani in ka je wajen sa in ka ce ƙarewa, yanzu mai ƙarewa take ne ba labarin ga har dindindin kenan babu ko. To kaga akwai abin nan, me ake cewa kullu man alaiha fan wa yabqa ko duniya daru fana, gidan ƙariya ne ko. To da gaske ne ba annabi yanzu a duniya, Annabi Muhammadu baya duniya. To ya kamar kaga su yaran su Sakwata an ce mutum ya ƙare, suna nufin irin ya rasu ne, ba ana nufin na har abada ba ne shi ma. Amma dan ba Sakwace ya ce annabi ya ƙare, sai kai masa ka ƙi masa adalci cewa wannan language ɗinsu ne. In ba Kano ya ce annabi ya mutu, sai ka ƙi masa adalci. A Kano ai akwai abin da mutuwa take nufi. Idan kana da wani fasara tata, to su Kano ga yanda suke nufin an mutu. Ka lura? Wasu ce kuma ya yi wafati, wasu kuma ce ya rasu, an rasa. To kowa da irin yanda garinsu suka saba faɗar abu da sunansa, ya danganta da kai kuma daga ina ka ɓullo. Saboda haka in sun faɗa sai ka ce me ake nufi da wannan. Na san kwanan nan muna tafiya mun to daga Zamfara, wani muke magana cewa dai kawai ka tashi da bacci ka a zuba ma kankare. Ina ce masa me kankare? Na ɗauka irin wanda ake zuba ɗakin. Eh, dariya ya ce baka san mina na kankare ba? Na ce eh, ce wake da shinkafa. Yawwa, to ka gani kankare. Ka gani a wannan kwana 3 da ya wuce ne muka to daga Zamfara, wani ya ce baka san miya kankare ba? Na ce wallah ban sani ba, ina sa na tambaye ka ai. Ya ce wake da shinkafa mana. Da ka kankare kenan jama'a. To yanzu amma a Kano in ka je kankare, ai gwala gwala ce. Kawai wani yana ɗaukar kankare. Ko to shi ne. To saboda haka ya danganta da yanayin language ɗin mutum. In ka ji mutum ya faɗi magana, kar ka tuhume shi kan cewa me yasa ya faɗa. Luga ce ko yanzu in muka ce abu kamar a Zaria, kaga a nan Kano ina da dama in ce Je ka gindin maina nan ka ɗauko mun buta. Gindin maina, kaga ina da dama faɗa a Kano ba za a ji komai ba. Amma a Zaria da ka ce sai wani ya ce a'udhu billahi. Ashar ce gundume miya, sai dai ka ce tushen waccan bishiyan. An lura? So kwata kwani ba ma zai iya faɗa inda za su ce ba kuma. Saboda menene mu a nan yanzu a nan a Kano nake. Kuma karatu yanzu inda zan faɗa inda Sokoto suke faɗa, sai su ce na danna ashar. Ashar yamma irin ta ƴan daba, sai wani ɗaya mutum ya bugu yake yin ta. In za ka ce tushen bishiyan nan ko gindin bishiya a Kano. Ka gani ko? To haka. Akwai wani abu da ake babbake fatar dabbobi a ciko? Fata an babbake ta. Ya ma sunanta? Aha, kaga ashar kai. Shi yasa nan baka ga faɗa. Ya, in kai daura kai sama, in ka kalli wannan babbakakkiyar fatar ka faɗi wannan sunan da ka faɗa, to ka zunduma ashar babba a yankin su. Sai dai ka ce musu rahuma. Rahuma. Yawwa, to shine. Amma in ka ce ganda, to ba Kano ne yake cewa ganda. An dinga kallon ka, wannan daga ina ke ba ma guje ne? Ko ba kallon? To kun ga ashe bambancin yare yana sawa a ji magana. To in za a yi adalci sai ka kauce za ka yi wannan ɗan ina ne kuwa. Yanzu ka je Nijar ka faɗi wannan suna za a ce a wannan daga Najeriya ko ce Najeriya ma ɓangaren Kano Kano. An lura? To haka shine. To saboda haka wannan magana ce na ka saboda mu gane me ake nufi da abin da ya shafi hujjoji wadiha. Fa ma zaltum fi shakkin ma ja'akum bihi ay alqibtu bi min ad-din hatta idza halaka, ita ce ja muke magana ko har sai da Annabi Musa yayi wafati. Bari mu ce yayi wafati shine halaka. Zama halaka a nan gurin kaga ba zai zamo an ce Annabi Musa ya halaka ya bace hanya kenan. A'a, shi ma mai tafsiri ya ce hatta idza halaka ai idza mata, har lokacin da ya rasu. Idza ta zama haliya ce, har Annabi Musa ya bar duniya. Qultum, sai kuka zo kuma bayan ya rasu kuka ce wai lan yaba Allahu min ba'dihi rasula. Haba, sa dai shakata, ai daga Musa an gama. Allah ba zai ƙara aiko wani annabi. Lan yaba Allahu min ba'dihi rasula, daga shi Allah ba zai ƙara aiko annabi ba. Ai ya ga yadda fa ƙare da wannan. To aiko ma ne gani, ma'ana ba za su ba kenan. An lura? Amma abin da aka yi sai Zakzaki ko ai sun fara faɗa, maga wanda zai ƙara tashi ya ce mana zo abu Allah abu annabi ɗan kaza kaza. To shi ma bai ƙare ba, malam Zakzaki yana nan, sai kun ƙare kun bashi haka ya ce ko duk mai son ya ga mun mutu sai ya mutu ya ba mu, sai mun ga gawarsa. Kai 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 kai, suna da yawa fa, suna da yawa masu son sai ɗin nan a ce ya mutu ko kuma gashi sun fara haɗa kare suna dannawa a waje ma wani ko. To shikenan, da yake cewa abin nan me ya kawo mana wannan bari yawa ila takdhibi ko yawa yake cewa kun ce Allah ba zai ƙara ta da wani annabi ba da rasu ba da hi bayan Musa rasulan dan aiki. Fa damamtum ila takdhibi risalati Yusuf, sai kuka kuma daƙumi kuka haɗa da Musan da Yusuf, ma'ana kuka taro zuwa ƙaryata risalar Annabi Yusuf. Kun ƙaryata risalar Yusuf, kun ƙaryata kuma cewa bayan sa ma Allah ba zai ƙara turo wani ba annabi ba. Ka gani ko? Takdhibu risalatin man ya'ti ba'dahu, ƙaryata risalar wanda zai zo bayan Yusuf, kuka haɗa kuka ta zama zamima tare da ƙaryata Yusuf daɗa. Kazalika haka nan ai haka za yudillillahu man huwa musrifun asrafa ala nafsi. Ai haka ya saba, Allah ya saba ƙyale wanda ya zamo mai wuce gona da iri a fagen gaba da kansa. Yudillillahu, Allah ya ƙyale shi da kansa, ba zai ce yi kaza ba bar kaza. Saboda me? Wanda aka aiko ya ce masa yi kaza ka bar kaza ɗin ya ƙi ya bi shi, shi kuma Allah da shi yake. To saboda haka tunda ya ƙi ya bi wannan, shikenan sai Allah ya ce yanzu wa kake so? Sai ya ce da dai wani ne. Ya ce to shikenan, kai wani ce ne musu su yi kaza su bar kaza. Allah zai yaka? To sai ya bar shi da kansa. Wanda kake so? Eh, to je kai shirye da kai ka karɓi tasa ba ta Allah ba. To duk wanda ya ja da wanda Allah ya tayar a wannan lokaci ya ƙe bi shi, to wannan mutumin Allah ya bar shi da kansa. Shine ma'anar Allah ya batar da shi, ma'ana ya bar shi da kansa. Ba fa Allah ne ya hana shi ya karɓi shiriyar ba, tunda ya ƙi wanda Allah yake so, to shi kuma Allah sai ya dawo ya bi nasa. Yawwa, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Haka ai ya saba gaya mana ko kun ce ba za ku so din ba sai in Allah shi ma ya so. Ma'ana liman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Sai suka ce imanin ma tasha'una illa an yasha Allah. Wasu ma ba su ɗan kiɗin su yi imanin sai in Allah shi ma ya so. Me zai so? Ya bai wanda suke so. An lura? Wa ma tasha'una, amma nan ma ana fassara da cewa wai Baka isa kai imani ba sai Allah ya ga dama. A'a, ba haka ba ne. Su ne suke cewa su ma ba su yi imani ba sai Allah shi ma in ya so. Tunda ya ce man sha'a falyumin wa man sha'a to sha'a din wancan ba su so din ba. Sai in shi ma ya so ya bi ta tasu. Tunda dai wannan da suka tasa ai dai Allah yana gani dai sun ce dai baya son sa ko. To in ya ga dama in yana son sa shari'a to su gwada masa wanda ya turo saƙon sai ya bi. In ko ba haka ba to shikenan su ma sai dai kawai kowa ya zauna a haka. Haka ne fa abin da ake nufi, ba wai Allah ne yake kin shiryarwa ba. An lura? To shine. To sai ke cewa alladhina wanda ya zama asrafa ala nafsi ya wuce gona da iri a kansa. An lura? Me an ta'adda biha an dariqi, ya tsallake hanya da ita, ya zama ɗan ta'adda. Ka san aka ba shi mutum yana kashe kashe ba, akwai ɗan ta'adda na kisa bigari, akwai ɗan ta'adda mai gaba ba dan Allah ba, akwai ɗan ta'adda mai kawo magana wadda ba yanzu da abin da ƴan maja suka yi duk ta'adda, duk ƴan ta'adda ne. Akwai ta'addanci ba sai ka kisa ka zama ɗan ta'adda ba, hatta ka zama mugun maƙaryaci mayaudari duk ɗan ta'adda ne kai. To saboda haka jayayya da wanda ya fi ka, ka san kuma ya fi ka, wannan ma ta'addanci ne. Ma'ana ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba, baka san kanka ba. To shine sai yake cewa haka Allah ya kasance yana yi wa abin gannan. Haka ne alwasat ko an tariqil wasati, hanya madaidaiciya, murtabun mai shakku fi dinihi a cikin addininsa. Haka Allah ya saba ya bar shi da kansa, yana ta shakku ya zo ce kai jama'a yanzu kaman wani kai alwala yanzu na shafa ta yi gashi kuma aya dai Qur'ani haka yake. To bari dai mu dan shafa mu dan wanke ko an lura. To abin nan murtabun kenan, ka gani mai shakku kuma mai kokwanto yana ganin gashi dai haka dai Qur'ani ce, amma ba da muka taso fa a garin nan haka ake yi. Lam'a ma an ce in ne sallah ba ta yi ba, amma dubu duk kafa ta iya na fako. To bari dai mata shiga wani dan waya alwala kwanaki nake faɗa ko masallaci wasu ƴan ƙungiya ya tashi zai shiga masallaci wani ya rugo da gudu ya ci maƙugu, wallahi sai ka zo ka yi alwala duk lam'a ce ya kafa gari ce an dai lam'a ce ya ƙirga ai ta a sai dai a ce lamba ko ya wuce lam'a ai. To shine a wannan kenan. Zai ce allazina yujadiluna fi abin nan wanda abin nan suke jayayya fi ibtali ayatin lahi, ɓannata ko ƙaryata ayoyi na Allah da ya gwada. Yanzu misali ayatul lahi Zakzaki ko da abin da aka yi masa da gaske ne? Tambaya, da gaske ne an kashe sai? Eh, da gaske ne. Da gaske ne an rugurguza masa ƙasusuwan jikinsa gaba ɗaya? Da gaske ne. Yanzu yaya yake? Ya dawo. Wani asibiti aka kai shi? Babu. Wani likita ya duba shi? Babu. To ya aka yi? Waye zai iya wannan abun? Ayatul lahi Zakzaki kenan. To waɗanda su kuma za su kai komo wajen cewa dalla gabara. Duk wani tsafa tsafa ne. Ka san akwai wani malami a Bauchi da ya taɓa wani jawabi. Ya ce ‘yan shi duk duniya ba matsafa irinsu. Idan suka ƙware wajen tsafi ko mutuwa ba sa yi. Dubi Zakzakin nan an kakkashe shi ya iya mutu. Ko ba lura ba? To wanda suke jayayya akan ayoyin Allah kenan. Wai sun ɓata ta. Sai sun ɓanna sun ce duk ƙarya ne ba wani abu. To malam Zakzaki ayatul lahi ne. Shine ma ayatul lahi haƙiƙi. Wancan ikitisabi ne za ka yi wani aiki ka kai level sai a ce ma to wannan ayatul lahi haƙiƙi ne gashi. An ragargaza ƙasusuwansa an masa fata-fata ga matarsa ita ma. Ka gani? Duba abubuwan da aka yi mata amma duba su yanzu. Ka gani ko? Duba su yanda suke kamar da jiya nake cewa ka auna da hoton ƙanjamau da malam Zakzaki ka ga wanne fi kyau, wanne fi kyan gani. In mace tana da ciki in ta ga hoton ƙanjamau ya ce da Allah ɗan rufe kai ya washe ni ko? Yawwa, to ka gani. To shine. To yujadiluna kenan fi ayatin lahi, suke jayayya a cikin ayoyin Allah in sun bayyana. Wannan na yi mana wannan ne practical tunda shi kuma Qur'ani yana biye da komai ne kowane lokaci yana nan da wannan ƙadiyar. Yanzu in ma ba a wajen kowa mu a wajen mu malam Zakzaki shine magajin annabawa. To saboda haka idan za ka yi practical na aikin annabawa dole da malam Zakzaki za mu yi kwatanta. Shi ne yanzu yake aikin annaba, amma fa mu a wajen mu ba mun ce dole kowa ya ɗauka. Kai ma in kana da naka malamin da yake a bisa tafarkin annabawa irin abin da ya samu annabawa ya same shi, kai ma in ka zo irin wannan misalin sai kai ta yi da naka. An lura da tawaye ga azzalumai da a kawo masa hari ya samu sabati bai danna da gudu ba. An lura da harba-harba da za a yi masa. Wasu mutanen malamin su one bullet ne ko Shi kenan ya bye bye, sai kun zo. Namu fa bulan nawa aka zazzaga masa? Kaga yayi kama da Nuhu ko? Mun tsallako gaba ɗaya annaban yayi kama da Muhammadu Rasulullahi. Nan muka yi wafati na manzon Allah, ya ce ba ɗaya ba ba biyu ba, an ba ni guba, amma ban taɓa shan guba mafi muni irin wannan ba ta yanzu. The time is okay ji wara. Ba ɗaya ba ba biyu ba, an bani guba. Haka nan Imam Hassan mun yi wafatin sa a nan, shi ma yana bayanin cewa an babbani guba kamar yadda aka babbai kakana guba a gidana, kamar yadda aka bashi a gidansa, illa sun wakilci wanda suka aiko da abin ne. Shi ma Imam Hassan ya mana wannan bayani. Amma manzo Allah guba ta kashe shi sai da lokacin yayi dada. To shi ma ga yanzu ga su sai nan su ne ayatullah. Saboda haka mu muna da abin misali ne dangane da abin da ya shafa kan mutum ya ce muna kamba ma su sayyid ko. To shine adilla wa ahkamuhu, hujjoji da kuma hukunce hukunce. Kaga wannan an dawo aya wannan da muke karanta kenan. Misali an ce a ina ne kuka gano ana shafa kafa? Sai mu ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ko wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sai mutum ya shiru. Kaga dai aya ce ko? Ya sai shiru. To yanzu in ya ce bai yadda ba, wa ya karyata? To amma mu kuma fa me muke yi? Iyakaci su ce ba mu iya fasara ba ko? A malaman ku ne ba su iya fasara ba. Mu alin ne dan Abi Talib wanda aka ce huwa babul ilmi, man arada al ilma falyatihi min babihi, shi ya fasara mana ya ce shafa ake. Saboda haka idan ka je wani ya shafe ma ƙwaƙwalwa ya ce ba shafa ba ce, to shikenan kai ka jiyo. Akwai shafin mu reda suna nan, to in ya shafe ka kuka reda ba ruwan mu. To shine saboda haka mu da ayoyi muke abin nan, adilla kenan wa ahkam da kuma hukunce hukunce na abin nan, sai su karyata. To duk irin wannan su ma haka, ko ka karyata da ayatul lahi haqiqi aiki practical, ko kuma ka karyata da aya ta abin nan hukunce hukunce da adilla na kafa hujja. Duk wannan wasu suke yi bigairi sultani, su kuma ba tare da suna da wata hujja ba a tahu wanda ta zo musu, ba su da hujja. In ka ce musu akwai wata magana da yakan cancanta mafifita sama da Qur'ani, suka ce a'a. Wa Allah ya aiko mana? A ce Annabi Muhammadu. To da fassara Annabi da fassara Ali da ayar Qur'ani shafa suka ce ayi. Sai mutum ya garau ya ce ai sayyidina wani ya ce, to sayyidina wani aka turo mana mafi, ko shi ma wani dan kware-kwaren ba annabi ne, ko tabi'i wani kaza ya ce. To dama in aka ce mu tabi'an tabi'i wani ne, ai ba shi aka ce mu ko? Yawwa, ta aka yi mana in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Wa ya faɗi maganar? Annabi Muhammadu? Ba sai na wani ba. Aha, shi kuma a bayan sa ya ce man kuntu maulahu. To shikenan, kaga mun muna da hujja. To dada kuma kuna da irin tamu, sai ku je ku yi ta bin naku, sai ku mu ba sai kun rigima da mu ba ko? To shikenan, sai ke cewa bi gairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja ba da ta zo musu, bi gairi hujjatin. Shi ma mai tafsiri ya ce ja'atuhum, wanda ta zo musu fi dafa'il aya, wadda za ta difa'i na wannan aya ba. Ko ana so akwai abin da ake cewa debate ko, wannan ya kare ɓangaren wannan. To su ba su da wata aya da za ta kare wannan ɓangaren nasu, da haka yake one way brigade ne. To ga mun kuwa sai mu wuce ko. Bal inadan, ya ce kai ma ka bar rashin kunya ce, inadan rashin kunya ce da tsaurin ido. Kabura amaluhum, wannan mugun aikin nasu ya girma, makatan wa gadaban, abun fusatarwa. Makatan, makatan shine kaman a ce wane ya kulle ka. Makatan inda Allahi wa inda alladhina amanu. Yanzu misali ƙaryar yanzu da ta bayyana, malaman maja da gwamnan Kano ƙarya suka yi mana Abdul Jabbar. Idan abin ya bayyana wa ga al'umma sarahatan ƙarya aka yi masa, ƙauna za su ji suna yi wa 'yan maja da gwamna? Me za su ji? Za su ƙulle su. To shine makatan, ka ƙullaci mutum. To aka ce Allah ya ƙullace ka, ka san ƙila wani ya ce na ce Allah yana ƙullatan mutane. To ai aya ce ga ko kabura makatan inda Allah wa inda alladhina amanu. Makatan gadaban ne wa makatan din ma ba za ce gadaban wa makatan, fasata da kuma ƙullata, ma'ana za mu gamu, za mu gamu. To haka makatan zai girma a wajen, ya girma a wajen Allah da muminai. Yanzu wani aka ce ai Malam Abdul Jabbar ashe ba annabi ya zaba ba, kaji ashe su suka gutsure kalmomi suka hada suka zagi annabi. In Makatu ya taso, musamman irin yan suna cewa wallahi ashe ma abin duk ƙarya kai, su ne suka zagi sayyidina Rasulullahi kenan ko? Wallahi za mu gamu da mutum, bari a je wajen kamfen. She kawai in shiga babbar rigarsa in masa aiki inda ya sa dalan nan ko? Wani zai faɗa ce babbar rigarsa kawai za in shiga masa aiki daidai inda ya ɓoye dalan nan tun da dolo na ko? Kada kuma ya ƙi zuwa kamfen. Ka san wayannan inda zai gane shi ne ya zagi annabin, ba Malam Abdul Jabbar ba ko? Ba an nuna wani bidiyon sa ba. Ku dube wata shiga, ya yi shiga ya wuce annabin. Yanzu Allah ya ta san mu Allah. Ka san gabo abin kan ya tashi magana. Ya yi wata shiga ya wuce annabin. Ko an gaya masa annabi bai da irin kayan sarkin gida? Ina jin haka ya ɗauka annabi bai taɓa sa kaya masu daga aljanna bai ake kawo masa nasa kayan. Kai mai kyarma gwamna, ba za mu je mai girma ba ko? Dan kyarma ce wannan ai. Mai kyarma gwamna, annabi ba riga sama daga aljanna an sha kama. Ai an sama Hassan da Husaini sono ana kawo musu kayan sallah daga aljanna. Sono aka sai da Zahra abun kwalliya na wuya na dan kullun na hannu daga aljanna. Ka kalli shigar da aka dinka a nan kasuwar Kurmi ka ce wata fita annabi. Wai an wuce annabi ya ta san mu Allah. To an ce ma Allah a baya yake sa shi ba. Kayan sarkin gida har ya mana annabi kyau. Irin na Allah dama Allah a baya yake sawa da rauni. Wannan mutumin ya kamata a hora shi. Ko? Ya kamata a hora shi. Wawa gaɓo kawai. Sakare an kana jahili to da yake ba laifin zama ne. Masana addini ne suka tura shi da sunan wani addini yake. Ka gani ko? Ka san ko in mutum bai iya mota ba ko? Ko a ce mutum a daidaita ya saba tuƙa sai ka ba shi dab. In ya dafa ta yaya? To haka suka yi masa. Shi bai san addini bai suka ɗora shi wai shine mashi shine ma hadimul islam. Ai ko ga yana hadan da hadan da musulunci. To wannan kenan. To saboda haka ba su da wata hujja ta wanda su yi difa'in ɓangaren su sai dan inadan dushin kunya. Kaburan inda Allah wa inda allazina amanu shine ya maka ko gadaban inda Allah fa inna Allah yamqatuhum, Allah madaukakin sarki ya kullace su makatan kabiran, kullata babba. Abinda nace mana kullata, ɗazu na mana maganar luga ko kowa a garin su in sun ce kaza. Yanzu a Kano aka ce wane ya kullaci wane, ka san akwai kullata ta bakin ciki ko akwai kullata ta hasada, akwai kullata kuma wannan ya ɓata min rai. A ƙa'idar ilimi ana cewa akwai wa'adi da wa'idi. Wa'adi shine alƙawari na cewa wane kaman babanka ya bugo ma kayi na ɗaya a makaranta, maza ku zo gida na shirya maka abin ƙwarai. Kaga wa'adi kenan, alƙawarin kayan daɗi. Wa'idi shi kuma alƙawari na narko, to shine maƙatan. Ka gani ko? Ya tanadi wajen yana jira kawai su zo nasu ne, shine maƙatan ɗin nan. Ka gani ko? Wa inda alladhina amanu, haka kuma ga wajen mu'minai. Daga yanzu ba za a ƙara karɓar fatawa wani alal aƙalla kenan wani malami da ya taɓa haɗa gwiwa a yan maja ko kuma a coka kaf ɗin malaman Kano gaba ɗaya is condemn. Ko me suka haddace a musulunci? Tunda abin da suka ɗauka suka yi ƙarya a kansa ya fi komai daraja, shine Annabi Muhammadu. Suka yarda su yi ƙarya su yi fim da annabi kuma don su zubar da jini, aikin da ya fi kowanne muni a wajen Allah kisan kai, kuma na mumini, muminin ma jikan manzon Allah. Wannan abin nasa ai ya girma. To Allah ya sa su gyara. Har shi gwamnan alfarma annabi, domin ba su iya ɗaukar abin da za su tarabba a wajen Allah. Allah ya sa su gyara. In kuma ba haka ba to lallai akwai matsala, ba mu musu mummunan fata. Bi gairi hujjatin ko ja'atuhum, wadda su kare ɓangaren nasu ko yawwa yake cewa maqatan inda Allah wa inda alladhina amanu hakaza yatba'u Allah kuma wa ma'ana at-taba'u kaunuhu matbu'an wa makhtuman bi su'i tasarrufihi wa inadihi. Haka Allah ya saba. Ya yatba'u Allah ko ala kulli qalbi mutakabbir. Haka Allah ya saba blocking. Yanzu mun samu muna da sauƙin fassara mu 'yan zamani. In ka faɗi mutum dan aka ce tsaba'u Allah, Allah yana rufe zuciya haka rasa to ya ake. Yanzu nan za ka ga mutum ko in yana mai ka da kira ko ayan lambarsa akwai inda za ka shiga ya daina samun ka. Ko in a kafa sadarwa ce, Facebook ne, a me yake da suna, wasu abu ne, ko ma me, kana da damar wannan yanzu ka fidda shi daga cikin wanda zai ga saƙonka in ka tura, balle ya karanta ya fahimci me kike, tunda menene kayi kayi ya ƙaryata, kayi kayi ya ƙaryata, sai kai blocking ɗinsa. To kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbarin. Haka Allah ya saba yin blocking ɗin zuciyar duk wani mutakabbiri, Jabberi. Sai Allah ya blocking ɗinsa, ba shi samun saƙon Allah kuma da ba zai shiga ba. Ta haka Allah yake musu. To wannan Allah ya blocking ɗinsu a ƙarƙashin wancan makata ɗin ne. Allah ya blocking ɗinsu musamman sun masa wasa da babban masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka malaman maja da su gwamna mai girma, Allah ya yi blocking ɗinsu, ba za su taɓa yin abin daidai ba. Kuma duk ƙarya da suke ba su ji kunya ba. In kaga sun ji kunya, sai in iyayen gidansu ne kafaran duniya suka ce masa to yanzu za ku zo kotun duniya, sai ka ji ana ya za mu gyara da malamin nan. Amma ba su san Allah ba, saboda me? Yayi blocking ɗinsu. Wa'anda suke ɗasa da su ɗin, wanda su menene ɗinsu buɗe yake, suna da ittisali da su, su suke jin tsoro, saboda shi Allah bai da ittisali da su, ya riga ya blocking ɗinsu. To kaga ɗan zamani zai fa gane me ake nufi da wannan tsaba'u ɗin, tsaba Allah ko khatama Allah ala qulubihim ko shine. To shine abin da ake taɗi a nan. To yake cewa ala qalbi kulli mutakabbirin min qabulil haqq, ta hanyar karɓar gaskiya. To ba ma zai ganta ba balle in an yi blocking ɗinka ma na an tura saƙo za ai ba ma za ka gani ba, sai dai ka ga shadow. An lura, ka san idan ko in ka buɗe ko Facebook ne, in baka da data ko ƙila ɗan sikirin ne na ɗan ma shadow, ka san dai nan dai akwai wani abu, amma ba ka gane namiji ne ko mace ce. Ya za a yi ne in ka ɗan danna sai a nuna maka ai baka cika wata ƙa'ida ba, ko kuma in blocking ɗinka ake a ce wannan ai ba zai taɓa yiwuwa ya buɗe ba saboda baka da wani shadow, sai dai ka ga shadow. To haka su ma gaskiya take musu, sai dai su ganta haka dai ɗan garma garma, kafa mutanen nan ko a daidai suke. Duniya zai ce lalla gaba da ba ka ganin kaza, to da bai gani ba sosai. To shine khatama na taba'a ɗin wannan, a ce a sa shamaki tsakanin mutum da mutum. Kaga mu yanzu da a zamanin cikin sauƙi mutum zai gane abin da Allah yake nufi. To sai yake cewa wa qala, aka yake wa qala fir'aunu, sai fir'aunu nan yanzu an ji, to za a kawo ma irin aikin wa'anda Allah ya bulokin ɗinsu. To yanzu wannan yana daga cikin manya-manyan da Allah ya bulokin ɗinsu. To bari ka ji me ya ce. Wa qala fir'aunu ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablugul asbab. Yace da Hamana, kamar mu ce na ce Mamman Daura ko, duk da yanzu sai an sauke shi. Abin ban tausayi ma, kwanaki da muka je Daura aka ce ashe sun da suka ce sun ɓoye, sai sun dan da yana nan gida. Amma abin mamaki yanzu in zai tafiya sai yaro ya riƙe hannunsa. Ba ko ido babu, gagaran gado abin da mahaukacin dogo gagaran gagaran yake yana nan. To shine Hamanan Buhari. Sai ya ce ya Hamanu buni li Sarhan la'alli ablugul asbab. Ya Hamanu, ka sa a gina mini doguwan gini, shine sarha, kasran tsawilan, doguwar fada ta yanda ofis ɗina zai daidai da ofis ɗin Ubangijin Musa. Ka gani? Ofis ɗina ya zama ina ganin ofis ɗin Musa. Ablugul asbab, ta inda zan tadda asbab. Asbab shine yake cewa asbabus samawati la atala ila ilahi Musa wa inni la azunnu kaza. In je asbab in ga hanyoyin saman nan, in bi duk ta inda yake, saboda shi Fir'auna ya ɗauka Allah a sama yake yi. An lura? Kaga tauhidin Fir'auna ne, Allah a sama yake. Ko baka lura ba? To ya ɗauka Allah a sama yake. Saboda haka ya ce a yi masa dogon gini, ya je daidai ta inda windon da ake shiga sama, sai ya shiga asbabus samawati, hanyoyin shiga sama. La attali ila ilahi Musa, in je dai in gano, in je in gano ubangijin Musa, in hango shi. Da attali ila ilahi Musa, ba ko wani shugaban kasa da aka taba cewa yana ce yana murmurewa ba, wasu kai ziyara aka ce kun ga shi ce mun dan leƙa ta gilas. To shine ittila'i, kaɗan hango, ko in ya tabbatar da cewa ya ittila'i zuwa ubangijin Musa. Alhalin ga ayoyi da aka nuna masa, ko macijiyar na ai ittila'i ne, ka gane ko? To saboda haka yana so ya bullawai wajen ubangijin Musa, inni la azunnuhu kadhiba, saboda ina ganin kawai ƙarya yayi, yaudara ya zo. Wani lokacin ma zannu din wannan an ce ta yaqini yake nufi, ta yaqantu annahu kadhiba, na tabbata Musa a ƙarya yake. An lura? Abin nan ai a turqu bi an as'idu fawqahu, hanyoyin da zan shiga ta ciki, fa asilu ila asbabus samawati, in samu hanyar zan je sababus samawati, ay turquha, fa atala ila ilahi Musa haythu dhanna anna Allah sakinun fis sama. Tunda shi Fir'auna ya ɗauka Allah mazaunin sama ne, kamar ce sakinu Kano, sakinu Kaduna, to sakinu fis sama, ya ɗauka Allah mazaunin sama ne. Wa inni la azunnuhu, ai azunnu Musa kadiban, ƙarya yake, fi anna lahu ilahan, cewa yana da wani Allah, ƙarya bai zuwa yi kawai ce da yana son ya mulki. Ko ka san akwai wani da ya ce Wai sai da jiki tun da ya taso hasada yake wa mahukunta, sun ba shi shawara shi ma ya ɗan tsaya takara in mulkin nan yake so. Kun san waye mai wannan magana? Da kunne na ji, Hamza Lawan. Tun da ya taso haka yake, shi bai da abin hasada sai mahukunta. Mun ba shi shawara shi ma ya shiga takara in shugabancin yake so. Ku duba ku gani. To shi ma haka suke yi. Haka Fir'auna ya ce Musa ƙarya yake, kawai yana son mulki ne, bai da wani Ubangiji. Ka gani ko? To wa kazalika ai haka za zuyyina li fir'auna su'u amali. Haka nan su'u amali fir'auna zuyyina lahu. Mummunan aikin fir'auna ya ƙawata masa, ko kuma zuyyina li fir'auna su'u amalihi, aka ƙawata wa fir'auna mummunan aikinsa, ya ɗauka shine daidai. Saboda menene? In mutum yana abu sai Allah ya ɗaga masa ƙafa. In mutum Allah ya sallame ka na gaya ma, to sai mutum ya ɗauka duk abin da yake daidai ne, saboda Allah ya bashi ya tayin duk abin da ya ga dama, ai zai zo. Inna rabbaka labil mirsad. To shi ma fir'auna zuyina su'u amalihi, an ƙawata masa mummunan aikinsa, ma'ana yayi an ƙyale shi. Yanzu abin da aka yi mana a Zaria da a ci haƙi zuwa yanzu, Allah ya ƙyale Buhari, ya kyautata wa mutanen Najeriya. Zuyyina li ahli Najeriya su'u amaluhum, an ƙawata wa mutanen Najeriya mummunan aikin su. To amma da yake in aka ɗaga musu ƙafan su kuma, to abun ƙara muni ne. Sai Allah ya tsine wa Buhari, ya tsine wa duk wani muzuwa shi, duk abin da ya taɓa bai da albarka. An lura? To kaga shi ba a ƙawata masa nasa mummunan aikin tunda ba a ɗaga masa ƙafa ba. Annabi Musa fa har roƙo yayi cewa Allah ya ɗauki mataki akan Fir'auna, aka ce qad ujibat da'awatu kuma fastaqima wala tattabi'anna sabilal ladina da sauransu. Cewa an karɓi addu'a ku, amma ku dake an ce a wani ruwa an ce sai da suka shekara 70 fa Allah bai ɗauki mataki akan abin da ya shafi Fir'auna ba. Ku duba wani, amma mu ko kwana 70 ba ya ba da waƙiya Zaria Allah ya ɗau mataki. Ko kwana 70 ba ya ba, saboda sunna da ɗan bambanci. In Najeriya aka ɗaga ƙafa irin yadda aka ɗaga mutanen Fir'auna, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga dai Fir'auna ai yana son na tare da shi. Buhari fa sun fi kowa shan wahala na san. Ko baka to kaga tun nan ma an samu tun nan ta almakawo ko ya ce ko ta nan haka mun gama da anna. Yawwa, to shine. To saboda haka aka samu matsala. Asbabun zama ta ya ce turquha fa atani ila ilahi Musa haythu dhanna anna Allah sakinun fis sama, inji Fir'auna kenan ya ɗauka Allah a sama yake. Wa inni la azunnuhu ayta yakantu anna Musa kadhiban, ƙarya yake, wai yana da yaqini kenan zannu din nasa ma shi fi anna lahu ilahan, cewa yana da Allah. Wa kadhalika hakaza zuyyina li fir'auna su'a, aka ƙawata fir'auna mummunan aikin sa, fa amaluhu as-sayyi'u zuyyina lahu al-kufr, ko amaluhu as-sayyi'u zuyyina lahu su amali, mummunan aikin sa ya ƙawata masa kafirci, saboda yana ganin cewa eh haka din ne. Me ya kawatawa? Ba zai ce da mutanensa za a yi ruwa gobe ba? In dare me yake zuwa yake faɗi ta kuka gaban Allah, a yi ruwan nan, shi dai ka a bashi kunya lahira, duk abin da aka ga dama Allah ka yi masa, haka yake cewa. To yanzu ma akwai matsafa ai masu irin wannan, wanda ya gane sunnar fir'auna inda ya bar duniya ya haƙura, ai abin da suke cewa da Allah kenan. Sai ga mutum mugun matsafi ne, ce Allah ka san fa na ya ce Allah ka san fa ya ce baya san lahira, ba zan amfani da lahira ba. Duk abin da za ka yi a lahira, idan yana da wani gida na aljanna, in ka masa tanadi na gidan aljanna, Allah wanan nan ka kashe mai shi yau ya tare a gidan wancan nawa na aljanna, ni fa na haƙura da aljannan nan. Da ya zo ya sa mutum a gaba, ba Allah ƙyaƙyaƙya da ya'yan kulumbutu ya ga ce wane ya mutu, kuma yana iya fitowa ya ce mu aja da mu an isa ma. Nan zai fito gaban jama'a ya girman kai, in ya koma shi da Allah kuma ya ta bambaɗanci, har ya ce in yana da gidaje a aljanna shi dai a ɗauki wannan a kai shi yau ya tare, shi ya haƙura da aljanna, a bashi nasara a kansa a nan duniya. Ba mu yanzu yake zuwa ya tadda Allah yana da wata hujja. Duk da kake ganin sun nan sun iya bambaɗanci da haƙura da duniya, ai da lahira saboda duniya. To shi kuma Allah ta'ala sai ba su, ai su suka yadda ko shi wannan da za a ɗauka sai an ɗauke shi zai san cewa gara ma da ya bar duniya. Ka gani ko? Akwai wani bawan Allah bai fi ma kwana 3 ba yake ce min shi wallahi wani mafarki da shi ya ɗauka da gaske ne, shi yanzu duk a ciki bai taɓa ma baƙin cikin irin wannan ba. Shi mafarki yayi ya je gidan aljanna, sai ya zamo duk gidan da aka ce nan gidanka ne, matar tana nan, amma matar ba ganin ta za a yi ba haka.
Amma in ya ce ya ukhtahu aina anti, kawai sai ji wata murya mai daɗi ta basa ta ce masa gani nan, sai ganta bai taɓa ganin irin ta ba. An lura? Haka ya dinga zaga gidajen nasa, duk inda ya je, duk gidan da ya je ya ce ya ukhtahu aina anti, sai ga ta kullo da wata shiga mai kyau ta tana gani, kawai ce kwatsam sai farka. Sai ji duk baƙin ciki. Na ce to ka dage da salatin annabi, ka dage neman ukuta ka ɗin nan. Ko wajen sallah ka zo ka rinka tuno da ya ukuta hudun nan. An lura? Yawwa, ko wajen sallah ka zo ka rinka tuna da ya ukuta hu ba aina anti. Ya mai gida Allah na fa. Gashi kuma ya dawo yanzu zai ci gaba da rayuwa a Najeriya. To wannan kaga ai ramzi ne aka gwada ba ko? To sai ya dage in yana son wannan ukuta hudun ko? Yawwa, saboda haka to wannan kenan. Sai ke cewa an ƙawata masa mummunan aikin sai ya ɗauka daidai yake yi ko shi Fir'auna, saboda menene? Ya roƙi Allah kuma an saka masa. Kuma malamai sukan kawo cewa da yake yana da kyautata wa mutanensa, sai zama nan ma Allah sai da ya ga Annabi Musa ya ce Fir'auna ka ƙyale min shi, na yi alƙawarin cewa duk wanda yake jin ƙan bayina to zan ɗaga masa ƙafa. To Fir'auna kuma yana da ciyarwa, yana da kyauta, yana da tallabawa na ƙasa da shi. To saboda haka ka yi haƙuri. An ce har sai da lokacin da Hamana ya bayi shawara, ya ce wannan abun fa ya kamata a ɗan rage, ko baka lura ba. To ta nan a ce to addu'ar Fir'auna, ai addu'ar su Musa ta kama Fir'auna, yana ragewa ba shi kenan. Sai Allah ya taso shi a gaba dandana shaf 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 shaf, sai aka yi abin nan ka ciyarwa tana maganin abokan gaba, amma ka yi dan tausayi da jin kai. Shi yana da tausayi da jin kan bayin Allah. Buhari ba yana da shi? Akwai wata siyasa ta taɓa bayani ko wane ne, yawa ta ce tun da ta ji Buhari ya ce ya rufe boda, sai ta ce addu'a in shi ta kama shi. Sai ta kawo misalin wannan ita ma tun da Hamana ya sa Fir'auna ya rage cewa addu'an Musa ta kama su. Ta ce tun da ta ji Buhari ya ce ya rufe boda, wai ta ce shike nan yan shi'a sun gama da Buhari, addu'a ta kama ya garam. Shine na gaya muku mu ko kwana 70 ai ba ai ba da waƙiyar Zaria addu'an ba ta gama. To wannan shine ka gani ko kuma yanzu ba dama ya koma da baya ya ce jama'a na yi kure, yanzu wannan bakon ba a yi ba, 8 ɗin nan shekarun nan ba a yi ba, zan koma wa in gyara. Za su yadda ja ba mu haka ya ce so a so ta suke ma a mai da Najeriya. To qala allazi amana. To yanzu an gama da batun Fir'auna ko? A na'am, eh wa sudda anis sabili, ya zama aka kare shi nan ma sudda mabaniyun anil majid, zuyyina li fir'auna su'u amali, an ƙawata ga fir'auna mummunan aikinsa. Ka gani ko? Wa sudda anis sabili, sai zama an shiga tsakaninsa da tafarki madaidaici. Yanzu mutanen Najeriya ba su ƙawata wa Buhari mummunan aikinsa ba, suka ce ya yi daidai, musamman malamai ko ƴan majan za su ƙawata Ganduje abin da yake wa da fara ai bai shiga ba, mu ma muna masa uzuri ko da fara fara ai bai cusa kai ba, sai daga baya zai ƙawata masa abin da zai ai aljanna mamako maka aljanna je kai ne hadimul islam kai kaza kaza kaza, eh dama dama shikenan shi ma sai to zuyina li Ganduje su amalihi wa sudda ana sabili, aka ƙawata wa Ganduje mummunan aikin da yake akan Sheikh Abdul Jabbar wa sudda ana sabili, aka hana shi gane hanyar Allah. To Allah ta'ala ya tura wanda zai kare su daga barin tafarkin Allah, domin barin tafarkin Allah haɗari ne. Kakkawa mutum fatan ya bar tafarkin Allah, kai masa bakin cikin bai ba. Haka wannan ita ce al'adar annabawa, ba ca suke kar Allah ya saka mutum, a'a, Allah ya gafarta wa bayanka su zo su bi wannan hanya, domin kaucewa tafarkin Allah maɗaukakin sarki bala'i ne mai girman gaske. A harka yake ko yanzu misali kamar abin da yake faruwa a cikin gida ai ko za ga wasu babban burin su kori wasu daga harka ko duk da dai su aiki aka ba su, kuma yanzu sun ɗan riƙe wuta, sai mai musu haƙuri tunda suna da gaskiya riƙe wutar da suka yi. Domin yanzu in ba su riƙe wuta ba kashe su ba za a yi ba. Yanzu ba kisa ne, yanzu ba gudun kisa ne ba suke. Duk wannan abin da sun riƙe wuta wani abin kunya ma suke so a yi a gaban jama'a. Su tsokani dai a yi rige, to ai sa su akai. In ba su yi wannan abin ba wallahi kisa ne a kansu. Saboda haka wannan bayan Allah da suke a cikin mu suke ta wannan batsatsalan, mu yi musu afuwa. Karan kai ne da ya kisa, ita jahiliya ta sani. Ba ga ogan nasu ba da yake tsara musu komai. Ya ta karke da shi. To sun ma sun san makomarsu irin ta Hamza ce. Tunda duk abin da ake a harkar nan na wannan iskancin wallahi ƙarƙashin jagorancinsa ne. Shi ya tsara musu. To saboda haka za a ga yanzu sun kutso sun danno. Su zo nan faya su je su yi kaza.
Wai ku taɓa su a rigima. Sai a zan tutsu, sai a tutsu, a ce sai kun haɗa program kawai sai a zo muku da problem. Ko? To sai ku janye program ɗin su, ku ba su su yi problem ɗin su. Ko? Idan kun haɗa program, in wani ya cuso muku problem a ciki, sai ka janye naka program ɗin, sai ka ba su su yi problem ɗin su, ko? Yawa ya ba su su yi problem ɗin su. Mu ba yan problem ne, program muke zuwa. Saboda haka in ka san guri problem ne, kar ka je. Ka ƙyale masu problem su kayan su. In aka samu space za a yi program, sai ka zo a wajen program, ko? Yawa, tunda akwai to su ma wannan da suke mun ji tausayin su. Sun riga sun ci kuɗi, kuma hukuncin su kisa ne, kuma su sun sani. Saboda haka dole su kutso cikin mu su ta tsokana. To mu kuma su ta tsokana, muna haƙuri, muna musu addu'a. Mu ce mun san matsalar da take damun ku, ku yi haƙuri. Kun ci kuɗi, da muna da kuɗi sai mu karo karo ku biya su tsiyar su, su ƙyale ku. Da muna da kuɗi wallahi za mu musu karo karo saboda su mai wato ka sani. Yanzu haƙƙin shuhada ma ga yana ana ta fama, ko? Muna ta fama da haƙƙin shuhada. Amma kaga wani gari da suka sauka har ca suke za su bai su soci kaza kaza. Yanzu Allah wannan kuɗin da suka yi soci alƙawari a zuba a asusun shuhada umma, in gaske ne taimakon ne na gaske, akwai wanda yake neman taimako yanzu irin 'ya'yan shahidai. Amma kaji an je wani gari jiya wai za a kawo musu soci, za a ba su 5,000 5,000, barazo za a buɗe musu menene, POS matasa. Kaga ya matashi da POS da har da dabobi, kaji za a mai da ku dabobi. Da Allah da haka sai da ya tara mu da ba da kuɗi. Idan aka saye ka da farashi, to fa yana ci gaba fa. Idan wani ya kama wani farashin da ya fi na wannan, ba za a karɓa ba. Mun yi haka da wani mutum bawan Allah, ya ce ga wani, ga wani, ga wani, ga wani sun bi suwa ne. Na ce da wani da wani da kake faɗa, rayuwarsu gaba ɗaya Malam Turi shi yake ɗauka. An lura? Mu kuma tarbiyyarmu ne ya ɗauka. Mu shayar da mu Allah yake. Su kuma mu'allafatu qulubuhum ne, daman safan sanin na rayuwarsa ka cokaf da kuɗin makarantar 'ya'yansa da ragon suna da waye. Malam Turi yake musu domin rarrashin zuciyarsu, mu'allafatu qulubuhum ne. To yanzu sun samu masu kuɗin da suna musu abin da bai gaza ko kuma ma ya wuce na Malam Turi, sabu ko ba sabu ba. Yace dole su fito. Mu nace mu ko ba da kuɗi ba. Ba da kuɗi ba ne ba. Saboda haka mai kuɗi ba zai saye mu ba. Mai imani ne. Yasa muka yi wura wura muka ga mutum ya mana kama da Malam Turi. Wane ne in ya je gidan su Malam Turi babarsa take kuka tace kaman shi? Na'am? To mu ma mun ga shi kaman shi. Ko baka lura ba? Kaman shi. To irin su ne suka isa su saye mu, amma ba da kuɗi ba. To saboda haka ka sha mamaki duk girman mutum dan ya bi wani. Dama mu'allafatu qulubuhum ne, Malam Turi ihsani yake masa. To yanzu sai ya ga mai sababbin kuɗi. Yana bashi da yawa. Tunda ya fi na Malam Turi yawa, kaga ai dole ya ture Malam Turi gefe, ce kai ashe ba daman kare mai mu ma maza mu. To ku yi ta haƙuri. Lalle wannan abin da suke wallahi hukuncin kisa ne a kansa in ba su yi ba. Ba sai da Badamasi ya faɗa a wajen wani zama da aka yi ba. An ce dole a yi aikin nan, in ba ya ba yanzu kisa ne. To kun ɗauka wannan magana wasa ce ya faɗa? Ai ba wasa ba ce. Ai Hamza Lawan ya yi wani jawabi. Ya cicciki yana cin mutuncinsa, iya cin mutunci. Ce saboda haka mu ma muna da ‘yanci, za mu fara muzaharat, za mu fara mu'tamar, za mu fara duk wani abu da ake na harka, sai da ya lissafa za su fara. Kuma yan uwa sun ɗauka ba su bai fara ba. Ka san shi dila ne, ai an fara. Kamar yadda nake cewa in kun haɗa program aka zo muku da problem. To ai wannan problem ɗin ai na Hamza ne. Da muzaharori har na firi firi ɗin sun yi irin nasu, amma ba lallai kowa zai gane ba inda yake cewa za mu fara muzaharori, za mu sa fara mu'tamar, za mu fara, to suna ai ana yi yanzu. Yanzu mafi yawa ma su ɗin aka bari su ta yi. Muga ta tsiya. To mu taka hankali, mu kiyaye kanmu da rigima. In ka san in an je waje mutane za su yi rigima ne, kar ku ji su burin su su kunce wa harka zane a kasuwa, a titi, gaban jama'a ce hey ai ya ne suke faɗa. Ko ka san wani ma ƙauyuka suke zane. Ina ai ya ne suke faɗan me? Ku zo ga ai an na faɗa. To kan mu yarda da irin waɗannan abubuwa. Ka gani? In ka ga mutum ya zo to ka bar shi da kansa kawai. Yawwa. Inda lalle da gaske suke. Da gaske suke. Wanda ne ga zama daga mataka a hankali. Su hukuncin kisa ne a kansa in ba su yi ba. Mu kuma fa. Kaga ba ma biye musu a ɓata da'awar jagoran mu ko? To yake cewa kamar mun zo ƙarshe. Wa ma kai da Fir'auna ba komai ba ne ba kaidin Fir'auna. Ka gane ko? Li ajali ibadati Musa.
Ibada ba da an baki ba. Ibada shine batar da ko halakar da ko kashe Musa. Ibada, an lura, ba da an baki ba. Ibada, an baki kawai zaka cire kamar da shi alif, to ya zama ibada, halakarwa. An gani ko? Abin nan, ibadatu Musa, wajen halakar da Musa da mutanensa, ba komai ba ne ba wannan makircin da Fir'auna yake kulla illa fi tabab, hasara ce. Saboda haka wa ma kai da hukumatin Najeriya fi ibadati Zakzaki wa atba'u Ibrahim Zakzaki illa fi tabab. Tabab, ba an ce tabbat ya da Abi Lahabin ba wa tabba, to shine tabab, tabewa, hasara. Su kashe kuɗi su yi wane ne, sun yi hasara. Haka wanda ya karɓi aikin shi ma ya je cikin harka yana wannan aikin, ba komai ba ne ba wannan aikin nasa face taɓewa. Ku daina ganin za su zo wani lokacin ma in sun rasa a cikin 'yan uwan, sai su san fansaran ɗin nasu ya zo da zaman shi kuma cewa wai kai wane, ya za ka zo mutanen nan suna ta ƙyale mu, sai ka zo fa sai su fara dan ai su ma dai za a gano suna yi ko su waye suke yi. In dai a wajen tare ne, in sun tsokane ku ba ku biye musu ba, to suna da wani kuma haura labu. Ka san lamba lamba ne, akwai A akwai B. A ɗin shine yan harka na haƙiƙa. In ba ku biye musu ba, sai wani daga cikin su shi nasu ne, sai zai ce wai kai wannan ne, ya duk inda aka je kai ne zaka zo ka tsokani mutanen nan, wallahi tallahi. Sai ga sun buɗa, oh ya ɗauka ai dai a wajen taron ne ko, to ku ne kuka yi. To ma kaiduhum illa fi tabab. Su gama komai, duk abin da za su yi din asara ne, kuma mu ba za mu biye musu ba. Inda mutum yana tare da malam Zakzaki, mun ga yadda aka yi lokacin yan tawayya, ya ce zan falla ma mari ko in kaga wata hanya zage sai ka samu ka sulale ka ba su waje. Su burin su a yi abin da suke yi ne, sai a gan mu a yi mana dariya. To wannan duk tsarin jahiliya ne, kuma ba inda za ta je a gani ko, musamman ma tunda an gane. To wannan shine daɗa mun zo ƙarshe ko. To shi kenan, bari mu tsaya nan sai Allah ya kai mu sati na gaba inda rayuwa. Allah ya ban mu da sayyid, muna cikin mabiya masu kyautata masa alfama annabi da iyalansa ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am, 10 da wajen 20 ko? Na'am, to insha Allah.